Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan sabon shiri namu, inda yau shirin namu zai waiwaya akan sharhi akan shari'ar jihar Kano, inda masana, lauyoyi da masu shari'a suka tattauna abin da za su ce. Sannan a ƙarshe ni Abubakar Mai Jama'a zan kawo tawa gudunmawar bisa iya irin ɗan irin ilimin da Allah ya sanar da ni. Jama'a, za mu fara da tattaunawa kai tsaye inda Audu Bulama Bukarti, wannan shahararren lauya, ya shirya tattaunawa tsakanin lauyan jam'iyyar APC da na NNPP, sannan shi kuma yana tsakiya. To jama'a, ku zo dai ku ji rashin gaskiya inda lauya yake ta dibi-dibi ya ƙi ya tafi inda ake son ya je kai tsaye. A yi sauraro lafiya jama'a.
A gurin duk wanda ya samu ƙuri'u sai a zo a haɗa a gani wanda ya ci bayan an yi wannan zaɓen shi ya ci. Abu na farko kenan. Abu na biyu, fahimta ta a wannan gabar shine cewa ƙuri'u 165,000 da kotu ta ce ta kashe baya cikin da'awar su Nasiru APC, kuma ba su saka shi ward akwati bayan akwati su ce guda kaza a guri kaza lalatattu ne, guda kaza a guri kaza lalatattu ne ba. Kuma tunda ba su sa a pleadings ɗinsu ba, a cikin da'awarsu ba, to ita kotu ba za ta iya kallon, dan baka kallon shaida sai an yi da'awa daidai, sannan ne zaka zo kalli shaida. Tunda ba a yi da'awar wannan ƙuri'a 165,000 ɗin ba, ba daidai ba ne ita alƙaliya ta je ta zauna da kalkuletan ta a kotu, a ofishinta, ta kwashe wannan ƙuri'u 160,000 ta ce su wannan ƙuri'un haramtattu ne, saboda ba a yi da'awar su dalla-dalla a cikin takardar da'awar su Nasiru APC ba. Wannan fahimta ta kenan. Abu na ƙarshe, ba za ta iya duba takaddun APC na wannan na INEC da aka kawo ba, don nan ba non-compliance ba ne. Section 137 wanda har na karanto wa Bashir hukuncin kotun koli yana magana ne akan non-compliance. Wannan kuma tana calculating lawful votes ne. Wannan shi kuma ground ne na daban ƙarƙashin section 20 number 3, shine ground ɗin majority of votes cast. Non-compliance shine I number 1 kenan, 2 shine qualification, sai kuma 3 shine lawful votes cast. Ta zo tana calculating lawful vote cast, a nan ba za ta iya kallon takardun ta yi amfani da 137 ba, saboda ba non-compliance ba ne. Kuma ita Supreme Court cewa ta yi only a maganar non-compliance ne ake wannan. A dai taƙaice, a fahimtar da na yi, idan aka je kotun ɗaukaka ƙara, in dai an bi doka yadda ta dace, ɓangarori biyu duka ba za su samu yadda suke so ba. Ɓangaren Abba Kabir Yusuf za a tabbatar da cewa inconclusive ne. Ɓangaren Gawuna, a fahimta ta, abin da nake hasashe, kotu za ta tabbatar da cewa ayyana shi kuskure ne. Sai kotun ɗaukaka ƙara ta ce a dawo a sake zaɓe a guraren nan na ƙuri'a 231,000 wanda kotu ita ta tabbatar da cewa ba a yi zaɓe a gurin ba, ko saboda rigima ko saboda arin gizo aka kashe zaɓen. Fahimtar da na yi wa doka kenan, amma zan iya kuskure, ɗan adam ne ni, akwai abubuwan da yawa da ban sani ba akan doka. Kila karewar da gaba ɗaya Bashir ya ita ce daidai, kila a je kotun ɗaukaka ƙara a ce duka abin da Bashir ya faɗa su ne daidai, duk abin da kotun ta yi ba daidai ba ne. Kila kuma a je kotun ɗaukaka ƙara a ce duka abin da Barista Abdulrazak ya faɗa daidai ne, a tabbatar da duka hukuncin. Amma a fahimta ta, da ni ne kotun ɗaukaka ƙara, da gabana aka kai, zan tabbatar da hukuncin farko, zan kuma lalata hukunci na biyu, zan ce inconclusive ne, a dawo a sake zaɓe wanda sai a ƙirga ƙuri'ar a ga nawa ya fi yawa bayan an sake zaɓe guri 231,000 da 'yan canjin nan. Ban san Barista Bashir ko da wani abu, wata gaba da kake ganin tana da muhimmanci. Akwai waɗansu gaɓoɓin, kaga maganan ko Abba Kabir ɗan NNPP ne ko ba.
To al'umma masu sauraron mu, a yanzu dai kun ji wadda fafatawa za ta fara, domin Bulama Bukarti ya koro bayani. Yanzu za mu ɗora inda za ku ji shi wannan lauya na APC yana ta kame-kame, yana ta abubuwan da bai kamata, wanda sharuɗan ma ba su yi daidai ba. Ku biyo mu ku ci gaba da shan bayani yadda ya kamata.
Ba polling unit kake pleading ba?
Polling unit kake pleading.
To ya za ka zo ka ce yau kuma ba a polling wannan polling unit din ba?
A malam dan tsaya to, bari in dan faɗa abubuwan da in dawo da abubuwa. Na farko, maganan pleadings da yayi. Abin da Barista Bashir ya faɗa gaskiya ne, a pleading ɗinku ba a yi pleading polling units ba akan maganar Akan maganar rejected votes, ƙananan hukumomi kuka lissafo. Da kuka lissafo ƙananan hukumomi, sai kuma kuka ce ƙuri'un Abba Kabir Yusuf wanda suke haramtattu 800,000 ne. Zan iya karanto ma wato paragraph 92, 93, 94 kuka yi, ba inda kuka yi particularizing kuka ce polling unit kaza an samu ƙuri'u 30 wanda suke lalatattu, polling unit kaza an samu guda 5. Kuma da ni da kai mun sani a election petition dole sai an zama specific. Pleading ba zai iya zama general traverse kamar yadda kai ma ka faɗa. INEC, kamar yadda kotu ta faɗa, da suka tashi musu sai suka ce sun yadda wasu an kashe, wasu ba su yadda ba, wasu kuma sai muka ce wannan a doka haramun ne, sai ka yi bayani dalla-dalla. Da kuka abin nan ƙuri'un Abba Kabir Yusuf da kuke cewa haramun ne, ba inda kuka faɗi polling unit a cikin pleadings ɗinku. Gashi nan na buɗe, ina da paragraphs ɗin guda guda huɗu, ga su nan a wayata, ba inda kuka ce polling unit kaza da kaza. Saboda haka a nan na yadda da Bashir cewa ba ku yi particularizing ba. A doka.
A'a, menene particularizing ne wai? Ina zuwa. What is particularizing?
Particularizing shine tunda kun ce ai a ina aka yi zaɓe?
Muka ce a Kano aka yi zaɓe a polling units. Muka ce a kowane local government.
To polling unit, dan yi haƙuri malam, ba a polling unit za a sa date da stamp da signature ba?
Eh mana.
Ba ai ku ba ku faɗi polling unit ɗin da ba a yi hakan ba. Ƙananan lissafo.
Abin da muke cewa, su sun Musa cewa wa'annan kuri'un ba daga wannan local government ɗin suka fito ba, sun Musa.
Sun Musa cewa ba gaskiya ba ne cewa ƙuri'un Abba Kabir Yusuf 800,000 haramun ne, sun Musa wannan abu leading.
Haka suka ce, haka suka ce, iya nan suka tsaya.
Eh. To aini amala abin da nake ma magana a ka'idar doka in aka zo election petition, kuma a hukuncin da kotun koli a kotun ɗaukaka ƙara ta yi tsakanin Tinubu da Labour Party, abin nan Peter Obi kwanan nan. Ta yi magana ta ce abin da ya sa Peter Obi ya faɗi shine ya ce shine ya samu ƙuri'u mafi yawa halastattu. Ya ce wasu ƙuri'un Tinubu haramtattu ne, amma bai faɗi wani polling unit ne, ƙuri'a guda nawa ne, guda nawa Tinubu ya samu suka zama haramun, kuma ba ku yi ba.
Na'am. A'a, mu abin da muka ce, mu mun ce ga iya guda yadda wanda ya samu ya zama haramun, mun ce ga iya su, mun lissafa su.
Amma ba ku faɗi a ina ba ne malam.
Mun ce a Kano Municipal da akwai guda kaza.
Ai ba a Kano Municipal aka yi zaɓe ba, a ward aka yi zaɓe malam.
A muna zuwa. Idan suna traversing cewa a Kano Municipal babu shi, ai kowane ko each abin nan da akwai, ai mun yi tagging ɗinsa da namban polling unit ɗinsa kowanne.
Eh. A malam, ba nan ban polling unit, ba nan ban polling unit.
Kowanne, saboda idan muka zo za mu ce ga Dala 01, Dala 02.
Kana ji malam, bari in
Jama'a, kuna dai biye da mu, kuna jin inda lauya yake ta ya ma ƙi ya bar shi yayi magana saboda alamun rashin gaskiya. Ku saurara ku ji. Iya bakin sanin da Allah ya yi min, ni na san cewa Bulama Bukarti ya fi wannan lauyan nasu ilimi, saboda na san waye Bulama Bukarti lokacin yana shugaban ƙungiyar ɗalibai musulmi ta Jami'ar Bayero University Kano, ni ma ina ciki. Kuma yanzu haka Bulama Bukarti yana can Britain, ba a Ingila ba, Britain. Aka ce Britain wasu ƙasashe ne da suka haɗa da Ingila da Ireland da sauransu dai wanda suke maƙwabtan Ingila. Su ya samu license, yana zuwa gaban kotunan su yana gabatar da ƙara. To shi Abdulrazak ɗin nan waye shi in ba ɗan rakiyar Shata ba?
Malam,
Dala 03 babu wanda A document ɗin nake magana.
ba ku yi haka ba. Allah kar, wato ina son mai maganan nan ta fahimta. In abu bai faru ba kamar yadda na gaya Bashir ɗazu, ga su nan a nan, ga wannan ɗin nan akan wayata, pleadings ɗin zan karanto, ga sunan ƙananan hukumomi da yawan ƙuri'u. A nan ka gani babu inda kuka saka ward. Zan yi ƙasa saboda mutane su ga sauran ƙananan hukumomin da kuka saka. Ga su nan da yawan ƙuri'u, ga su nan da yawan ƙuri'u. Da kuka zo nan sai kuka saka total. Ok, ba a zo gurin total ba, bari ɗan yi zooming ɗin shi ƙasa saboda mutane. Ga ƙananan hukumomin nan, da kuka zo nan kawai sai kuka saka total. Kuka ce ƙuri'un Abba Kabir Yusuf da suke na haramun 800,000 ne, 841,228. Sai kuka yi ƙasa, sai kuka ce to in aka cire wannan ƙuri'un daga ƙuri'un shi, ga iya abin da zai masa saura, 100,000 da wani abu ne zai masa saura, ko kuma kuna da 800,000 da wani abu. Daga nan ba inda kuka faɗi ward kaza ne aka samu matsala.
A'a, abin da muke cewa, idan na ce a Dala local government, na ce Dala local government da akwai kuri'u guda 2,000 a cikin akwatunan da aka zuba guda 2,500 misali. In na ce da akwai ƙuri'u guda 2,500, Sai na ce kotu ta yadda a je a duba a Dala a fito da su.
Eh. Akwai, kace a akwatin Dala, akwai akwati ne a Dala? Ai Dala.
No, a Dala Local Government. In na ce a Dala Local Government da akwai ƙuri'u da muka sani an shigo da su Dala Local Government, an saka su a cikin akwatuna wanda guda 2,560. Sai na ce haka. Sai na ce kotu, amma muna son kotu ta sa a inspecting wannan akwatunan. Sai na nemi kotu ta sa a inspecting wannan akwatunan. Ina zuwa.
Ni a
Na ce kotu ina so a inspecting wannan akwatunan a gani shin da akwai wa'annan ƙuri'un. Sai aka je, kotu ta ce to ku je ku yi inspecting. Aka kawo, INEC ta yi stamping, ta yi certifying, ta ce wa'annan su ne wanda aka yi zaɓe da su a wannan shekarar, kuma a zaɓen gwamna, kuma a Dala Local Government. Ta yi certifying, ta sa hannu INEC. Ta kunso su, aka kawo su kotu. Kai baka ce wa INEC da ta kawo wannan takardun ta yi kuskure ba, baka ce ba wannan INEC ƙarya take ba, su wane aka yi amfani da su. Ɗaya kenan.
Eh malam, aika ga malam, matsalar ba na so malam mu maida abin nan kamar tarkiki. Ka shiga maganar hujja, amma a ka'idar doka ni da kai mun sani, duk loya ya sani, kafin a zo maganar hujja sai an gani a cikin da'awarka ka saka wannan abin kuma ka mai dalla-dalla. In ka kura da kuka zo maganar overvoting, da kuka zo maganar disruption, kun yi tebur, kowane ward sai da kuka faɗi ga yawan ƙuri'arsu, ga yawan ƙuri'ar da aka zuba, ga yadda aka yi ƙuri'ar da aka zuba tafi yawan wanda aka yi accrediting. Sai kun faɗi ƙuri'a nawa ne gaba ɗaya wanda aka yi wa rajista, mutum nawa ne suka karɓi kati a wannan gurin, mutum nawa aka yi accrediting ranar zaɓe, mutum nawa ne suka zuba ƙuri'a. Sai ku ce to tunda waɗanda suka zuba ƙuri'a sun fi wanda aka yi accrediting yawa, dalilin wannan an samu arin gizo. Sai ku je ward na gaba, sai ku je ward na gaba. Haka kuka yi.
Haka muka yi, saboda shi a ka'idan overvoting, a ka'idan overvoting.
Ya haƙuri malam. Abin da yasa kuka yi haka kun san a doka haka ne. A fahimta ta, abin da yasa ba ku yi haka a lokacin a gurin inda kuka ce ƙuri'ar Abba lalatattu ne ba, ba ku yi haka ba ne saboda a lokacin ba ku da ƙuri'un, kuma ba ku san ina da ina ne, nawa ne yawan wane unit ba. Sai daga baya kuka samo wannan, shi yasa a nan kuka ce 841,000, daga baya kuka samo 165,000. A fahimta ta malam a doka, kuma ina son mu concluding wannan mu je next tambayar da zan ma.
A'a, masu sauraron mu, da fatan dai kuna tare da mu cikin wannan shiri. Shi wannan lauya mai suna Abdulrazak, wallahi wallahi har ga Allah, ko shi ka bashi yayi rantsuwa da Alƙur'ani akan cewa sun ci zaɓe, ba zai iya ba. Ba zai iya rantsewa ba saboda ya san ƙarya yake faɗa. Wallahi tallahi ya san ƙarya yake faɗa. Hatta ƙuri'un da suke cewa an sani, wallahi wallahi ya san ta inda suka ɓullo suka zuba su. In ba haka ba, kuna da'awar ƙuri'a 800,000 da wani abu, kuma ta zo ta ƙare a 160,000 da wani abu. Idan alƙali zai adalci da hankali da nutsuwa, ai ya san sharri ne, ya san tuggu suka shirya. Wallahi billahi azimu ƙarya suke. Kuma a ce duk ƙuri'un nan na jam'iyyar ɗaya ne, babu wata jam'iyya, ƙaryar banza, ƙaryar hofi. Kuma wannan ƙuri'un fa da ake magana, wai ba duka ba ne ba stamp, wasu da stamp da signing ba kwanan wata, wasu da signing da kwanan wata ba stamp. To kaga me ruwan NNPP a ciki? Kuma me shi kake da da'awar ƙarfin cewa idan ka kaɗa ƙuri'a, ƙuri'ar ka ta tafi tana nan cewa a kiyaye bayan an riga an submitting, komai zai iya za a yi tampering ɗinta? Yes, saboda me? Abin da aka ce in har aka yi transmitting result online, ya riga ya fita daga hannunka, kai wannan ba za ka koma kai gadinsa ba. Kuma misali ka kaddara haka, section 63 na Electoral Act ya riga ya fito da komai karara. Wannan ƙuri'un alƙaliyan nan kamata ya ta kori ƙarar, amma saboda rashin tsoron Allah, saboda sa wani interest a kai, ta karɓa ta zauna. Mutanenmu suna ban mamaki, masoya jam'iyyar NNPP wasu da suke tunanin cewa a lauyoyinmu ne ba su yi abin da ya dace ba, a wane ne. Wallahi billahi azimu, kowa ka ɗauko ka ɗora, wallahi sai sun maka wannan abun. Mutane ne da ba Allah ne a gabansu ba, ba annabi ba ne a gabansu ba, ba gaskiya ba ne a gabansu ba. Abin da yake gabansu shine duniya da santa, shine duniya da santa. Kuma bijahi sayyidul wara, wannan duniyar da suke nema ba za ta taɓa samuwa ba. Kuma komai yayi nisa zai faɗo, duk abin da ya je sama sai yayi ƙololuwa, sai ya faɗo ƙasa. Kuma ƙarya ba ta rufe katara. Mu zuba mu gani, ai za mu je kotun gaba.
Tunda yanzu ga masana na ciki da na waje da ƙungiyoyi na gida da na ƙasashen waje sun fito suna ta ƙalubalantar waɗannan abubuwan. Kai, hatta tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa mai suna, me sunan shi ne ma? Yawa, mai suna Olisa Agbakoba, SAN ne, mai muƙamin SAN, ya fito ya yi condemning ɗin wannan, ya ce wannan shari'a tana cike da kurakurai. To in ban da kurakurai, ka taɓa ganin alƙali ko alƙaliya ya yi rantsuwa da abin da bai yadda da shi a matsayin abin bauta ba? Ina faɗar wannan abin ne shine a ƙarshe bayan sun gama kiran 'yan jam'iyyar NNPP 'yan daba, bandits, mashaya jini, sun fito sun ce sun rantse da Allah. Allah wannan da nake faɗa kake faɗa a matsayinmu na musulmi. To ina ruwan arne, ina wanda ba musulmi ba, ina rantsuwa da Allah? Ina rantsuwa da Allah? To wannan kaɗai kotu za ta iya duba da wannan ta tashi wannan hukunci. Sannan kotu za ta iya sake duba da ɗaya sigar wannan kiran mutane matsafa, mashaya jini, 'yan daba da waye-waye. Shi ma she's too specific, ta ɗau ɓangare. Kuma mun sani nemo judex in causa sua wani yare ne na harkar lauyoyi, ta nuna tana da wannan a ciki. Kuma wannan matar da ake magana ita, wani ɗaya daga cikin alƙalin nan, wannan Anya ɗin a jihar Abia, sun kai ƙararsa domin ya san ya haɗa kai yana yi wa jam'iyyar NNPP, APC aiki. Ga hujjoji nan ƙarara. To mutumin da yake aiki da APC ba cin yanzu an kashi ba, dole ya mana abin da yake ganin ya kamata zai yi ba? To ina son jama'a duk ku gane wannan tatsuniya ce, kowa ka saka a gaba wallahi sai sun yi maka. Sannan shi wannan lauyan Abdulrazak da yake ta kumfan baki yana ta waye, yana ta waye, ku tuna shi wannan yana ce masa bai particularizing ba. Menene idan ka ce an sa ƙuri'a 1,000 a nan gurin ba ta daidai ba, sai ka faɗi a mazaɓa kaza. To abin da ake nufi kenan, ba su faɗi mazaɓar ba, ba su faɗa ba. Ita kuma alƙaliya sai ta zauna ta yi hukunci saboda hukuncin san rai. To wannan shine abin da yake faɗa a particularizing, saboda na san waɗansu ba za su fuskanci abin ba, na fito mana da shi fili. Kai da ka zo kana ƙara, ya kamata ka faɗa ga matsala a inda take, ga a mazaɓar da aka samu, ga inda aka kawo. Ba a yi ba. Ita alƙaliya ta je ta zauna, suka zauna a junansu, suka rubuta da hannunsu, suka ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Wannan shi yake nuna rashin adalci ƙarara, wanda mu mun san insha Allahu muna da nasara. Insha Allahu muna da nasara. Insha Allahu muna da nasara. Kuma duk dokar da ta faru aka riga aka yi zaɓe a polling unit ya riga ya tafi, section 63 ya riga ya faɗa. Akwai section 35 na Electoral Act, duk sun irin waɗannan bayanan. Duk sun yi. Ba su bi tsarin shari'a ba wajen yanke hukunci. Sun zo sun ɗau ɓangare, sun kira wasu da suna 'yan ta'adda, a'a, mashaya jini, matsafa, gashi nan dai, amma wai a duk da sunan shari'a. To idan wannan mata tana da tunani, tana da hankali a matsayinta da za ta kira kanta na alƙaliya, yaya mutanen da suka zo suka sha jinin mutane a 2019 suka kashe na kashewa? Ya mutanen da suka haɗa baki da yaransu 'yan daba suke zuwa cikin garin Kano suna kashe mutane, suna ƙwatan musu wayoyi, ba a kira su da mashaya jini ba, sai waɗanda innocent mutanen da suke zaune ba abin da yake faruwa, sai dai cin zalinsu da ake yi? Wanda in fitowa muka yi muka ce, shi sa nake gode wa mutanenmu da aka zo wajen yanke hukunci nan ba su yi wani abu ba. Domin da sun mun fita za su zo su ce to ai ga abin da alƙaliyan suke faɗa nan, gashi nan, gashi nan. Wata majiya mai tushe tana nuna mana shi akwai wani jigo a ƙasar nan da wannan shi tsohon gwamna wanda ya ringa cusa dala a aljihunsa, duk duniya tana gani. Su ne uwa uba, kada uwarsu ta mutu a siyasa, kuma kowace ce uwarsu sai ta mutu a siyasa. Wallahi an gama babunku. Idan Allah ya ce kai ne, kai ne. In ya ce ba kai ba ne, ba kai ba ne. Kawai ku haƙura, ku yadda da ikon Allah. Kamar yadda manya-manyan masana shari'a suka faɗa, kamar tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ya fito ya yi magana da wasu ɗaiɗaiku waɗanda lokaci ba zai bari in lissafo sunansu ba. Sannan yanzu ina gaya mana, ina da ƙarfin gwiwa 100% insha Allahu za mu yi nasara a cikin wannan case ɗin. Ganin yanda aka lalubo ƙwararru SAN SAN, lauyoyi masu muƙamin SAN. Wato in aka ce ma SAN a ɓangaren lauya, kamar a ce maka kai profesa ne a ɓangaren boko. To akwai mutum shida, takwas da muka iya gani. Akwai Chief A. Awomolo SAN, akwai Chief John Bisha, Shi ma SAN. Akwai Chief Rabbana Lawan, shi ma SAN ne. Yawwa, akwai kuma Chief AJ Owonikoko, shi ma SAN ne. Akwai Oga Segun Akomolafe, shi ma SAN ne. Akwai Abdulhamid Muhammad, shi ma mai muƙamin SAN. Akwai Eyitayo Fatogun, shi ma SAN ne. Akwai Magaji Mato, shi ma SAN ne. Ganin waɗannan ƙwararru da suka tsaya, kuma kowa ya bi record ɗin shari'a da suke, ya san ƙwararru ne a ƙasar nan. So insha Allahu muna ganin da nasara a ciki. Da nasara a cikin wannan abu. Domin akwai waɗanda suke ganin ma case ɗin iya nan Court of Appeal za a gama da mutanen nan a rushe su, sai dai wani buzun ba nasu ba. Kamar dai yadda muka sani, mutane addu'an mu tana tasiri, domin a ƙasar nan mun san waɗanda suka sa aka yi mana wannan abu. Kuma yanzu akwai abubuwan da suke shirya su waɗannan jam'iyya marasa daraja ɗin, sun fitar da wasu maƙudan kuɗaɗe domin su ta yaɗa propaganda, kuma sun ma fara aikin ta tun a jiya jiyan nan. Za su ringa fito da wasu maganganu domin su kashe wa jam'iyyar NNPP ko su nuna wa duniya cewa ƙarya muke yi ko wani abu ne. Domin akwai waɗanda suka fa za a ce maka wane ya fita daga jam'iyyar ka, wane ya yi kaza, ko wane ɗan jam'iyyar ka ne ya zo ya ce kaza. Duk za su yi waɗannan abubuwan, sun ma fara, domin mun fara ganin su. Sai dai ban san kifi na ganin ka mai jan koma ba ne. Wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin. Allah muke roƙa, waradallahu da muke ta buga, wallahi ba ku fara ganin masifu ba, kun fara ganin su kenan. Allah sai ya ta shakkan muku da ita. Idan za ku gyara halinku, ku gyara. Idan ba za ku gyara ba, ga ku ga Allah nan, kun ci yayi hukunci, kun ci ba ku iya ba, kuma sai ku saurari hukuncin da zai saukar muku a kurkusa. A gurguje masu sauraro, iyakacin wannan tattaunawa tamu ta wannan lokacin kenan. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode, naku Abubakar Mai Jama'a.